Ku ji wannan kissar. Umar ne ya aika Sa'id ibn Amir zuwa wata jiha ana ce da ita Hims a matsayin gwamna. Sa'id Amir ibn Amir, ku riƙe sunansa, mutum ne yana cikin wanda suka fi kowa gudun duniya. Sai Umar ya zaɓe shi ya ba shi gwamna. Yana cikin wanda suka fi kowa gaskiya, yana cikin mutane waɗanda suke masu ibada. Umar ya ce na naɗa ka kai ne gwamnan Hims. Shekaru ya yi a Hims yana kula da ita, yana rayuwa irin ta talakawa. Shi gwamna ne amma rayuwar talakawa yake yi. Ku je ku karanta tarihin Sa'id ibn Amr a Hims. Gwamna ne shi, yana riƙe da garuruka da dukiya da yawa, amma rayuwar talakawa yake yi. Ya ishu ishatal fuqara. To Umar yana da ɗabi'a, duk gwamnoninsa gaba ɗaya ba wanda baya bi yana bincikensa gida-gida, jiha-jiha, gari-gari. Shi aikinsa kenan. Ko ya kira ka ko ya je wajenka. In ya kira ka to zai je, in kuma ya je to zai kira ka. Wata rana ya zo wucewa ta Hims, sai ya tambaye su akan yaya shugaban ku, kuma zai zo maka ne baka san ma zai zo ba. Sai ya tsaya a kasuwa ko ya tsaya a wani guri, ya tanakkar ya canja kama, sai ce ya labarin shugaban ku, yaya me yake, yana kaza. Wannan ba munafurci ba ne, ya halatta a matsayin shugaba ya sa ido. Ko principal ne kai, ko headmaster ne kai, ko shugaban masu shara ne kai, ko shugaban kaza ne a kasuwa, duk wanda yake da wasu ma'aikata a ƙarƙashinsa, ƙwarewa akan shugabanci shine ka rinka binciken su a ɓoye ba su sani ba. Kuma halal ne, ba munafurci ba ne. A nan za ka iya fahimtar ana yin daidai ko ba a yi. Kuma ko a gidanka sai ka rinka tuntuɓan yara ƙanana suna gaya maka me ke gudana, me ƙulle-ƙullen da uwarsu take yi, baka sani ba. Dole ko su ji haushinka ko kar su ji, da haka ake gudanarwa. Ya tambaye su, suka ce a'a, ai masha Allah, ai mutumin kirki ne, min khairin nas, min asdaqin nas, min a'badin nas, min azhadin nas. Duk kalmomin yabo suka loda wa wannan gwamna, masha Allah. Umar ya ji daɗi. Amma sai suka ce ya amiral mu'minina, muna so mu shaida ma yana da matsaloli guda huɗu shi wannan gwamnan namu. Sai Umar ya ce ah, har dai tafi Umar yana murna, sai ya ce ah, menene? Suka ce ga matsalolinsa guda huɗu. Na ɗaya, baya fitowa ai ofis da wuri, sai ya daɗe yana mana jinkiri, a zo ofis ai ta jira bai zo ba. La haula wala quwwata illa billah. Kaji malam, kaji kai wannan ai ba sai an yi bayani ba ko? Umar ya ce to na ji ɗaya. Mai riwaya yake cewa Umar akwai sandarsa a hannunsa, sanda. Shi ɗabi'ar Umar yana da sanda yana yawo da ita, kowaye kai in kai ba daidai ba sai ya zabga maka ita. Haka Umar yake shi ɗabi'arsa, kullum da sandarsa a hannu, haka nesa nesa ake da shi, saboda zuciya ce da shi, yana da fada. Ya ce gaya mun na biyu. Suka ce na biyu yana da ɗabi'ar ya ware wani kwana a sati baya fitowa aiki kwata-kwata, a zo a ta jira ofis baya zuwa. Shi wannan ranar shi wai hutu yake yi. Kaji bayan Allah su ba ranar hutu ma. Suka ce ba ma jin daɗi. Ya ce na uku fa, yana da wata ɗabi'a, in za mu je gidansa wata larura ta kama mu yi ta buga masa ƙofar gida, in dai da daddare ne, wallahi tallahi baya fitowa. Ya ce me na huɗu? Suka ce yana da wata ɗabi'a, sai ya zo kujerar mulki, ana cikin tsakiyar mulki, kullum sai mu ga ya faɗi ya suma, sai an ta yayyafa mai ruwa sannan sai ya tashi. Wani irin shugaba ne wannan, yana suma a ofis? Umar kawai malam sai idonsa ya fashe, sai yana ta zubar da hawaye. Ba sai Umar ya fashe da kuka ba, yana ta zubar da hawaye. Ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji, na kyautata zato ga wannan bawan Allah shugaba da na bayar Sa'id. Ya Ubangiji, kar ka kunyata ni akan shi ya Allah. Ya ce ina kake? Ya ce gashi. Ya ce zo ka mai da martani akan abin da talakawanka suka faɗa, ka ba da amsa. Duk shugaba na ƙwarai idan an zarge shi da wani abu sai ya fito ya bayani. In an ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka fito a haska ka a ce abu kaza da kaza da aka ce yake yaɗuwa a ƙasa ƙarya ne, ba haka ba ne, kaza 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 ne, amma a je a bincika. Haka ake yi. Amma kai shiru. Umar ya ce zo kai bayani, duk da cewa min khairin nas, min abadin nas.
Sai ya ce to wallahi ya amiral mu'minina, Sa'id din yake faɗa, gwamna ya ce wallahi na so waɗannan abubuwan ban so a ji su ba, dan wani abu ne da ya shafe ni, ban so suka kawo maka ƙara ba, amma tun da ka umarce ni in ba da amsa, to zan bayar da amsa ga abin da ya faru. Ya ce ya kai amirul mu'minin, abu na farko shine dalilin da abu na farko da suka ce bana fitowa wurin ofis da wuri, sai rana ta fito can nake fitowa. Ya ce mata ce nake da ita a matsayina na gwamna, matata ba ta da lafiya, kuma ni ba da mai aiki ko ɗaya a gidana, ina zama ne a gidana. Duk garin Allah in ya waye sai na yi wa matata abinci, sai na yi wa kaina breakfast, sai na ba ta magani ta sha. Idan na yi waɗannan abubuwa guda huɗu, sai kuma in zauna na yi sallar walaha, na yi addu'a akan wannan mulkin Allah ya taimake ni. Shi yasa kake ganin bana fitowa da wuri, wannan shine uzurina. Malam, kaji gwamna bai da mai aiki a gidan shi, kaji gwamna shi yake dafa wa matarsa breakfast, kaji gwamna shi yake wanke 'ya'yansa, kaji baya fita ofis sai ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'a, ya roki Allah. Kai kuma duk abu na addini sun raba ka da shi. Masu yi maka nasiha ma akan Allah cewa ana gaya maka yalla bai ce maka ake yi wa abokanan gaban ka ne, sun hana ka alheri ka saurara. Duk shi shugaba yana da adalci, yana sauraron kowa kuma ya ji shi da zuciya mai kyau, don wani zai iya gaya ma abin da zai amfane ka. Kar ka yadda a ce maka duk mai gaya maka gaskiya makiyinka ne, yalla bai ranka ya daɗe. To kaga waɗannan ai kaga sun je sun gaya Umar, kuma Umar ya saurare su, kuma Umar ya rutsa shi ya tambaye shi, ya ce to kaji abin da ya sa bana fitowa. Na biyu suka ce wai in sun zo da daddare sai ta bugawa bana fitowa. Ya ce ya amiral mu'minin, gaba ɗaya ranar fa na bar musu, ranar fata su ce, in na zo yini nake gaba ɗaya wurin su, bana komawa gida wurin iyalina. Ya ce dare na na ware wa Ubangiji ne da kaina, ina tashi ne sallah ne ta zikiri ne ta ambaton Allah, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine dalilin da yasa kaga za su yi ta buga mun da daddare bana fita, saboda ina ganawa da Allah. Na ba su rana, ai ba sai na ba su dare ba, kuma kai ma baka ce mun ba su dare da rana ba. Yace wannan shine uzurina idan na yi laifi. To sai kuma rana ɗaya da suka ce ina ware wata rana bana fitowa. Yace dalilin da yasa wallahi, ya ce rigata ɗaya ce, ranan ne nake warewa in cire rigata da ɗan wanda nake amfani da shi a gida, a ranar nake wanki. Gwamna yana wanki, Sa'id bin Amir. Ya ce ranar nake tsayawa in wanke, in zauna in jira sai ya bushe, kafin ya bushe dare ya yi. Wannan shine dalilin da ya sa ba na fitowa a wannan ranar, ba za a bar min ranar da zan wanke kayana ba. Ya ce to abu na huɗu, me yasa kana kujerar mulki kake faɗuwa a sume? Ya ce to wannan ai ba yin kaina ba ne. Ya ce abin da ya faru shine lokacin ina Makka akwai wani da ake ce da shi Khubayb ibn Adi, musulmi ne. Khubayb ibn Adi, kowa ya karanta kisar Khubayb ibn Adi. Ni kuma a lokacin ina Makka ni kafiri ne, mushriki ne. Shi Saidi ibn Amir yake faɗa, ya ce ban musulunta ba. Ya ce da ni aka je aka kashe shi, ban taimake shi ba, da ni aka sa hannu aka kashe shi. Yace wallahi ya amiral mu'minina, ina kan kujerar mulki, ina cin moriyar kujerar musulunci, in na tuno na kashe wani ko na taimaka an kashe wani musulmi sai in faɗi in suma. Shine dalilin da yasa kaga nake faɗuwa ina suma, ina jin tsoron yaya Allah zai tambaye ni a cikin wannan abin. Umar ya fashe da kuka, masu saurare suka fashe da kuka. Yace to ina da sako guda ɗaya. Yace wallahi na rantse maka Umar, daga yau na daina gwamna, na ajiye maka kujerar gwamnan, ka je ka nemi wanda bai zai musu wannan ba, na bari. Ya haɗa kayan sa ya fita ya bar garin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.